Da sauran garuruwan musulmi. Yau za mu tashi aya ta 25 a cikin Suratul Ahzab da muke karantawa insha Allah. Amma akwai tambayoyi da 'yan uwa suka turo, za mu amsa su insha Allah. A tambayar farko wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya gafarta wa hajiya, ya kai haske kabarinta da sauran magabatanmu, amin. Ya ce tambaya ta malam, ya halatta mutum ya ɗauki kuɗin zakka a bawa kwamitin marayu ko wani kwamiti domin taimakon addini ko kuma wani aiki na al'ummar musulmi? Ya za a iya ba ma kwamiti wanda suke hidimar marayu idan marayun gabaki ɗayansu talakawa ne mabukata, don ana samun maraya wanda yake ba mabukaci ba. Maraya da aka bar masa gado maraya ne a shari'a, amma ba fakiri ba ne wanda za a bashi zakka. Saboda haka idan kwamitin sun san hukuncin zakka, sun san ba wanda zai amfana daga wannan zakkan sai wanda yake maraya fakiri, kuma su ma idan suka tashi za su yi amfani da zakkar domin ayyukansu na ofis, za su yi ne abin da ya shafi raba zakkar kawai, ba sauran ayyukan ofis ba. Tunda al'amilina alaiha, Allah ya ce alaiha, damirin yana koma ya zuwa ga zakka. Masu aiki akan zakkar su ne masu aiki wajen tara ta da raba ta. To idan an cika wannan sharaɗi za ya halatta a basu. Amma dan kawai akan cewa suna hidimar marayu, suna ayyukan a ƙarfafawa da tallafi da sauransu, a basu da zummar cewa wannan zakkar ta zamanto domin gudanar da aikinsu, ana ganin cewa aiki ne da suke fi sabilillah, a wannan babu, wannan baya cikin masarif na zakka, baya cikin inda ake raba zakka. Ita zakka Allah ya faɗi wanda za a bama, asali su ne a danka ta gare su, haƙƙin su ne, su ne alfuqara wal masakin. Alfaqir shine wanda yake ba shi da komai, almiskin yana da shi amma bai ishe shi ba, ba shi da abinda, wato ba shi da wadatar da za ta sa ya samu a wadatuwa. Yana da abinci shi, ana cewa wanda yake da abincin shekara, wanda yake da abincin shekara da yawa yanzu, kamar ko da mutum yana da albashi, miskini ne, domin kafin wata ya ƙare ya ci bashi, ya aikin bashi, a biya shi albashi, ya biya bashi da shi. Saboda haka to kaga wannan shi ma ya cancanci a bashi zakka. Da kuma masu aiki domin haɗa karɓar zakkar da raba ta, da kuma waɗanda ba musulmi ba da ake so su shigo addinin musulunci, a biya musu bukatunsu su ga kyan musulunci da tausayin addinin musulunci, ko waɗanda suke sababbin musulunta ne suna buƙatar abin da yake zai ba su jari ko zai ba su biyan buƙata ko zai ɗauke musu wahalhalunsu ko buƙatunsu na yau da kullum, wanda sanadiyar addinin musulunci suka zamanto suna da matsananciyar buƙata, to su ne na huɗu. Ko kuma wanda yake da bashi, amma mai bashin sai wanda yake bashi da kadara da za a sayar a biya bashi. Amma mutum ana bin sa bashi amma yana da kadara da idan aka sayar za a biya bashi, to ba za a bashi zakka ba, sai a sayar da kadara a biya bashinsa. Da kuma domin 'yantar da bayi a 'yantar da su daga cikin bauta, sannan kuma da wanda yake guzurinsu a hanya ya kai ya yanke, su ne na bakwai, wato 'yan hanya kenan. Ko da mutum mawadaci ne a garinsu, to idan ya zo waje wanda yake bakunta bai san kowa ba, ballantana a ce za a iya bashi bashi ko a yi masa lamuni, to za a iya bashi zakka. Amma yanzu da yake ana iya transfer, mutum yana da kuɗi a nesa ya zo bako a gari, kaga za a ce masa Ibnu sabil, tunda za a iya waya a yi masa transfer ko? Eh? Na? A bayan yana da wadata a garin da yake za a iya aiko masa? A sai in ba ta yi ba, in transfer ba ta yi ba sai a bashi. Eh, in ba su kai ba, in aka sai da kadarar ba su kai ba, to wannan abin da ya saura ya zamanto bashi a kansa, za a iya bashi daga cikin zakka. Amma ba a yarjejeniya, ba a haɗa baki a ce to zan baka zakka kuma ka san ina bin ka bashi, saboda haka bari in baka sai ka biya ni bashi na. Ba a haka, domin watakila yana da wani bashin da ya fi tsanani bisa naka.
Kuma shi dukiyar zakka Allah ne ya mallaka masa, ba a ce ka haɗa baki da shi ba don ka samu ka biya. Ba a haka, ballantana ma a zamiya ka je ka same shi ka ce to kana ka san fa ina bin ka bashi, to ga zakka zan fitar da ita, amma a maimakon na baka na riƙe ta, na biya kai na bashin da kake bi na. Wannan qat'an zakkar ba ta yi ba. Za ka iya bashi, in ka bashi sai ka ce to ka san fa ina bin ka bashi. In ya ce eh, amma akwai wani bashin da ya fi naka tsanani, sai ya biya wannan, to baka da yadda za ka ce. Amma in ya ce saboda karimcinsa ya ce eh gaskiya ne, amma ba zan iya biya gaba ɗaya ba, ko zan iya biya gaba ki ɗaya gashi, to wannan babu laifi, babu wani haɗin baki, babu wata fahimtar juna a tsakankaninku. Shi ce wannan ba a yi. Ka fitar da zakka ka ce gashi zakka ce 300,000, kuma ka san ina bin ka 300,000, saboda haka ka biya ni. Inda wannan sharaɗin ne zakka ba ta yi ba. Amma shi abin da ka bashi, abin da ka biya shi ɗin ya yi, wannan biyan bashin ya yi, amma kuma zakkar ba ta yi ba, sai ka biya bashi, sai ka biya zakka, sai ka fitar da zakka. Amma shi bashin da yake da kake bin sa ya sauka, tunda ka bashi ka biya bashi, amma zakka ba ta yi ba, ana bin ka zakka. Na'am, ka biya masa bashi amma ba ka yi zakka ba. To sai tambaya ta biyu, wannan tace ni ɗaliba ce daga Cyprus. A kwanakin baya muna karatu a Sudan kafin a yaƙin basasa da aka yi a Sudan, wanda a lokacin wurin da muke zama na haya mukan samu matsaloli kullum na sata. Duba da haka akwai abokiyata da na ɗau kuɗi har $800 na bata ajiya. To ana cikin haka ita kuma sai ta ce min za ta ɗauka daga cikin kuɗin don ziyarar gida Najeriya. Bata dawo ba sai kuma aka fara yaƙi bayan duk an gama rikicin. Lokacin da na samu admission zan tafi Cyprus, sai na buƙaci kuɗina a wurinta. Sai take ce min ai tun a Sudan ta yi niyyar bani kuɗina, amma rikicin da ya faru ya sa ta bar shi a can. Amma na yi haƙuri za ta rinƙa biya na a hankali a hankali. To ni kuma yanzu a Cyprus wannan yanayin dala ya shafe ni. Don ina son yin residence permit, wato takardar zama. Ina son biyan kuɗin haya, ina son abin da zan ci. Na buƙaci kuɗina a wurinta ko da $500 ne a cikin $800 na yafa sauran, amma ta nuna mun sam wani malami ya yi mata fatawa ai ba sai ta biya kuɗin ajiyan ba. Sannan malam za ta biya ni ne akan dala rate ɗin lokacin ne ko kuma a rate ɗin yanzu? Malam a taya ni da addu'a, ina cikin wani hali, jazakumullahu khairan. To Allah ya sanya miki mafita a cikin halin da take ciki. Amma wannan da ta karɓi bashin 800 ta ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karɓi dukiyar mutane da niyyar zai biya, Allah zai biya masa. Wanda ya karɓi dukiyar mutane da niyyar ya cinye, Allah zai halaka shi. Kar ta je ta janyo ma kanta halakar Allah. Kuma wanda ta ce yayi mata fatawa cewa kuɗin ajiya ne ba sai ta biya, wannan fatawa kuskure ce, ba ta da asasi a cikin maganar Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Amma za ita amana a bar riƙewa ce, dole sai mutum ya biya. Tunda idan kuɗin ajiya ne, kuɗin ajiya da aka bata idan suka salwanta ba saboda wani wato a kuskure da ta yi ba, to shine zai zamanto cewar in ta rantse ta tabbatar kan cewar wannan kuɗi ba sake ta yi ba har suka salwanta, to wannan sai ya zamanto asara ce ga mai kuɗi. Amma wannan ai ba ajiya ba ce, cewa ta yi da ta karɓa sai ta ce za ta rinka biya a hankali. Ta yi niyyar bani kuɗi na, amma rikicin da ya faru ya sa ta bar kuɗin a can. Ta bar kuɗin a can, kuɗi wahala ne a ɗauke su. Wannan ai sake ne. Barin kuɗin da ta yi a can ta zamanto sai ta yi lamuni.
Kuɗi ai ba kaya ba ne.
Ai kuɗi ba kaya ba ne, balantana za ta ce. Saboda haka hannunta akan wannan kuɗin hannun lamuni ne, sai ta biya wannan kuɗi. Saboda haka haƙƙi yana kanta ta biya, kuma in ta tashi biya ba za ta biya da naira ba ne, dala za ta biya. Saboda haka batun cewar da wani canji za ta biya wannan ke bai dame ki ba. $800 shine kuɗinki da za a biya. Kin yafe 800 ba 8,000 ba. Ta ce ta haƙura a bata 500, wannan ta yi sadaka ne. Saboda haka haƙƙinta ta bayar da wannan kuɗi.
Kuma ɗaya daga cikin hanyoyin sulhu kenan, mutum yana bin bashin ya rage wani abu, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Sunan Abi Dawud. Saboda haka sai ta yi azama ita wannan ta biya bashin da ake binta, 500 za ta biya. Saboda haka ita mai kuɗi ba ruwanta da canji, a wani dala rate za ta biya ta, ita ce za ta je ta nemi dala a inda dala take ta biya bashin da ta biya haƙƙi da yake kanta. In kuma bata biya ba, wannan nauyi ne a kanta. Akwai wa'id, akwai narko daga Allah jalla wa'ala akan cewa wanda ya karɓi kuɗaɗen mutane yana so ya halakar da su, to Allah zai halakar da shi. Allah ya kiyashe mu. To sai tambaya ta ƙarshe, wannan wai ya ce, malam, shin total na NEPA bill wanda suke tarawa gida yana daga cikin bashin da ake bin mai gidan ko baya daga ciki? Saboda muna so mu biya wa mahaifinmu ne da Allah ya yi wa rasuwa, tunaninmu bashi ne, kuɗin ya taru kimanin 400,000. Malam, muna buƙatar ƙarin bayani. Allah ya ji kan hajjiya kuma ya ƙara lafiya da nisan kwana, amin. Eh, ai bashi ne wannan, tunda wutar da ka sha ai ba taka bace, saya kai ana baka kana biya. Da wutar nan kake samun haske, wanda inda ba don haka ba sai ka sai diesel ko sai ka sai fetur. Da wutar nan kake sanya fanka ka ji sanyi, wataƙila ma har da AC, wataƙila ma har da hitar ruwan zafi, wataƙila ma har da abubuwa, har da kuka ta lantarki. Duk wannan hidima ce ake maka, ba a kyauta ake maka ba, biya za ka yi.
Ba sa kawo wutar sai a kawo mutum
Ko in ma ba su kawo wutar ba, in ba su kawo wutar ba, amma akwai mita da take nuna ga wutar da ka sha, ga wutar da ka sha. Wannan mitar, ku tsaya, kasan mutane da yawa suna kuka akan NEPA.
Na kira ma'aikacin NEPA hafi biyar har da shugaba akan mitar da suka samu da ba ta yi musu.
Wato idan kana tantama, in kana tantama da bil ɗin NEPA da aka kawo maka, ka je ka kai ƙara, ka je ka kai musu ƙara, ka yi petition, ka ce baka yadda ba, amma ka kawo hujja. Kuma gara kai ka zamanto cewa kai kake bi bisa ya zamanto kai ake bi. Gara ya zamanto kan cewa haƙƙinka ne wanda ranar alkiyama za a iya biyan ka, bisa ya zamanto kan cewa ranar alkiyama kai ne kake da haƙƙin, za ka yi bincike, za ka lalubo don ka biya haƙƙi. Gara kai ka biya haƙƙin da yake kanka bisa ka ce kai ba za ka biya ba saboda kai ma ai kana da haƙƙi. Shari'a ita ce za ta iya tabbatar maka da haƙƙinka. Saboda haka in kana tantama akan wannan, kana da dama har kotu ka kai su. In aka tabbatar maka cewa wannan ba haƙƙinka ba ne, ai wannan haƙƙinka ne, ba su da haƙƙi su karɓa, to shikenan kana da hukunci, har ga Allah ka tsira. Amma idan ya zamanto cewa haƙƙi yana wuyanka ko baka bi ta fuskar shari'a ba, su suka kawo maka bayan yarjejeniya kuka yi, da kace a jawo maka lantarki, aka kawo maka mita, wannan akadi ne kuka yi, mu'amala ce kuka kulla akan cewa wannan mitar ita za ta rinka lissafin abin da za ka biya kamfanin wuta. Saboda haka haƙƙinsu ne ka biya, kamar yadda su kuma haƙƙinsu ne su baka. Kuma idan wuta ba ta zo ba, ai mita ba za ta yi aiki ba. In wuta ba ta zo ba, mita ba za ta yi aiki ba. Tana aiki mita ba tana, wuta ba ta zo ba amma mita tana aiki, tana da tantama, je ka kai ƙara. Amma al'asul, asali shine cewar idan aka kawo maka bil mita, idan mita ta yi aiki za a kawo maka bil, ka sha wuta, saboda haka sai ka biya. Don haka wannan haƙƙi yana kan mahaifinku, ku biya masa, bashi ne a kansa. Sai dai in kuna da hujja akan cewar wannan haƙƙin bai tabbata a kansa ba, sai ku je ku yi ƙara, abin da ya tabbata na haƙƙi sai ku biya. Gara ku biya masa haƙƙi bisa ya zamanto yana da nauyin bashi a kansa a cikin kabarinsa. Wallahu ta'ala a'lam. Wasu gidajen da ba mita su kuma suna ƙayyadewa, za su zo su duba gidan, su ga iya ɗakuna, su ga irin fitilu da abubuwan da ake da shi, sai su ce gida kamar wannan ga abin da zai rinka biya a wata. Idan suka sa maka ga abin da za ka rinka biya a wata, kaga kan cewa baka yadda da wannan ba, sai ka je kai petition, ka ce kai baka yadda ba.
Idan ka ce baka yadda ba, su ka ƙi yadda, su yanke wutar su, ka je ka sa generator ko ka sa solar. Amma idan suka ce maka wannan shine nasu, ka yadda, duk da kana gunaguni, amma ka yadda kana shan wutar su, to ka amince kenan, dole sai ka biya. Wannan fa mu'amala ce ta ciniki. To ka gani, iya kuɗinka iya mitarka, iya gudun mitarka iya kuɗinka. Eh, amma na ji wasu na wata dabara, sai a je a shaƙe ta. To wannan kuma kaga albus ne ai, wannan albus ne. Eh, bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
To Allah jalla wa ala ya ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Allah ya komar da kafirai, ya komar da waɗanda suka kafirta da fushinsu, wato ya komar da su zuwa gidajensu, zuwa garuruwansu. Lam yanalu khaira, ba su samu wani alheri ba. Wa kafallahu almu'minina alqital. Allah ya isar ma mu'minai yaki, wato ya isar musu yin yaƙi ba tare da sun yi yaƙi ba, ya wato kawar da abokan gabansu daga gare su. Wa kana Allahu qawiyyan aziza, kuma Allah bai gushe ba, ya tabbata Allah wato mai tsananin ƙarfi ne, ai mai ƙudura ne akan abin da ya nufin aikatawa, aziza mabuwayi ne, ba a galaba, ba a rinjaye akan al'amarinsa. To bayan Allah ya faɗi halin munafukai yayin da aka yi wannan yaƙin, ya faɗi halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya wajaba a koyi da shi, sannan kuma ya faɗi halin muminai da suka tsaya akan riƙe alƙawarin Allah, suka gaskata alƙawarin Allah, imani ya cece su, suka tsaya akan imani, wannan tsoron da aka ji bai sa sun yasar da imani ba. Wannan matsayi wato na yabo da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma muminai a bayan ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi, to sai kuma Allah ya ambaci halin kafirai. To su kafirai me ya faru gare su? Allah ya ce ya komar da su zuwa gidajensu da fushinsu, wato suna cike da fushi. Sun yi fushi akan sun haɗa ƙarfi, sun taho, sun ɗauka ɗan kwanaki kaɗan za su, suka sha wahalar tafiya, suka zo suka yi zama sama da kwana 20, wajen 21 ko ma 25, suna jiran su ga za a kara, suna ganin kan cewa wani abu ne cikin sauƙi, nan da nan za su gama da Madina, su tumɓuke Madina, su halaka musulmi, su halaka musulmi, su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna cikin wannan ba su san me ya faru ba, kawai iska ta zo da razani, iska ta zo ta tarwatsa su, razani ya zo ya same su. Saboda haka wannan ya sa musu zafin fushi, suka kasa fahimtar me suka yi, wani abu suka samu. Lam yanalu khaira, ba samu wani alheri ba a zuwan da suka yi, da kuɗaɗen da suka ɓatar, da wahalar da suka sha, da tsawon zaman da suka yi, ba abin da suka samu. Kuma duk a cikin wannan Allah ya ce waqafa Allahu almu'minina alqital. Allah ya isar ma mu'minai yaki, wato ya isar musu ba tare da sun yi yaki ba, ya isar musu gabar abokan gabarsu, su ne kafirai, wato Allah da kansa ya yi musu yaki. To wannan yana daga cikin abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yawan faɗa, ya faɗe shi a lokacin yaƙin Ahzab, yana cewa la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda fala shay'a ba'da. A hadisin Abi Huraira a cikin sahihain, da lafazi wanda yake ina haɗa shi Da hadisin Jabir. Hadisin Jabir shi ma mai lafazi kamar sa ne. Shi a hadisin Abi a hadisin Jabir yana cewa sadaqa wa'ada, amma hadisin Abu Hurairah yana cewa anjaza wa'ada wa nasara abda wa ghalaba al-ahzaba wahda. Hadisin Jabir kuma wa hazama al-ahzaba wahda. Wato Allah madaukakin sarki ya shi yayi ya cika alkawarinsa cewa zai taimaki bawansa. Wa nasara abda, ya taimaki bawansa. Wa a'azza junda, a hadisin Abi Hurairah akwai wa a'azza junda, ya sanya rundunoninsa suka buwaya. Wa ghalaba al-ahzaba wahda, yayi rinjaye akan gangamin, akan rundunonin gangami na kafirai shi shi kadai, wato ba tare da wani ba. Fala shay a ba'da, dan haka babu wani abu bayansa. Kalmomi na tauhidi, kuma wa'annan kalmomi su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana maimaita su a lokacin da ya shiga lokacin fathu Makka a kan Ka'aba, kamar yadda na ambata mana, da kuma yana maimaita su a zikirin da yake yi in ya hau dutsen Safa wajen hajjinsa da umrarsa, domin nuna godiya ga Allah. To tunawa da wannan ne cewa waqafallahu almu'minina alqital, Allah ya isar ma mu'minai yaki, ya zamanto ba tare da sun harba wata kibiya ba, ba tare da sun yi wani abu ba, Allah ya halakar da kafirai shi shi kadai, ya ruguza rundunarsu. Kafin a yi wannan sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka addu'a yana cewa Allahumma munzilal kitab wa mujriyas sahab sari'al hisab wa hazim al Ahzab ihzimhum wa zalzilhum. Allah kai ne mai saukar da ya Allah mai saukar da littafi, mai tafiyar da girgije, mai gaggawar sakamako, mai gaggawar hisabi, mai ruguza rundunonin gangamin kafirai, ka ruguza rundunoninsu kuma ka wato ka girgiza ƙasa a ƙarƙashinsu. Wato menene zilzal? Ka girgiza su yanda ba za su samu ƙarari ba, su rasa wajen zama, su rasa samun tabbata, su rikice, su kiɗime, saɓani ya turnike a tsakaninsu. To saɓani ya turnike a tsakaninsu domin yana ɗaya daga cikin dalilan da suka watsar da wannan yaƙin kenan. Domin ɗaya daga cikin taimakon da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma manzansa sallallahu alaihi wasallam shine da wani daga cikin mutanen Ghatafan wanda ya musulunta a cikin wannan halin. Kun ga yadda Allah yake taimakon addininsa. Ana cikin wannan halin wani daga cikin jama'ar kafirai na Ghatafan, Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, na musulunta, amma mutane na ba su san na musulunta ba. Ka umarce ni mai wani abu da zan kawo ɗauki, da zan ba da nima tawa gudumawa. Sai ce to kai mutum ɗaya ne, dan ka zo ka zauna tare da mu ba za ka ƙara mana wani yawa ba, amma ka je cikin mutanenku, ka je cikin abokan gabarmu mutanenka, tunda ba su san ka musulunta ba, ka je ka yi abin da zai, ka je ka yi abin da zai ruguza ƙarfinsu, kuma ka sani cewa yaƙi ɗan zamba ne. Wa'alam annal harba khud'a. Kaga ya bashi license kenan. Wannan kalmar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zamanto alama ga musulmi cewa yaƙi ɗan zamba ne. Kuma daga nan malamai suka ce ya halatta a yi yaudara da ƙarya a cikin yaƙi domin samun nasara. Kuma abin mamaki, wannan kalmar wato a ma'aikatar leƙen asiri na ƙasashen waje na Isra'ila wadda ake ce mata Mossad, wannan shine tambarinsu, wannan shine shi'arinsu. Kun san kowa yana da tambari. Yanzu kamar tambarin Najeriya ba shine unity and faith ba, haɗin kai da imani. To su tambarinsu wanda shine motto ɗinsu Mossad shine by way of deception thou shall fight war. Ta hanyar yaudara za ka yi yaƙi. Shine suka ɗauki alharbu khud'a, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya gaya ma Nu'aym ibn Mas'ud. Suna karanta tarihinmu kuma suna ganin abin da ke cikinsa na hikima wanda su ba su da shi, suna amfani da shi. Mu kuma wai su muke zuwa mu gano wai waɗansu dabaru mu ce su za mu bi.
Bayan ga abin da muka samu, ga abin da Allah yake ce mana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Su ba su imani da shi ba, amma sun yarda da hikima da basirarsa sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan magana ta basira ita suka kama suka riƙe. To Nu'aym sai ya tafi, sai so mu zuwa wajen Yahudawan Banu Quraiza. Ya kasance mutumin su ne, suna zama irin zaman daba, zaman majalisi, ana shaye-shaye, ana hira. Ya je ya same su, ce to ku fa kun san ni, kun san nasiha ta a gare ku, kun san ba abin, duk abin da yake zai amfane ku shi nake so, abin da kuma zai cutar da ku shi nake gudan muku. Ya ce to kun ga fa ku a Madina kuke, daga ku sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mutanensa, kuma kun san ba ku da iko a kansa. Quraysh da Ghatafan da wanda suke tare da su tafiya za su yi su ƙyale ku, za su ƙyale ku tare da shi, ba za su taimake ku ba. Kuma ni ina da labari sun yi shirin cewar yarjejeniyar da kuka yi, tunda wannan abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, tafiya za su yi su ƙyale ku. In suka tafi suka ƙyale ku, daga ku sai shi, sai yanda ya da ku, gamawa zai yi da ku, kun san ba ku da ikonsa a kansa. Suka ce gaskiya ka faɗa, mecece shawararka? Ya ce ku nemi jingina, ku nemi jingina daga wajensu, su ba ku gagga gagga daga manya-manyan mutanensu, ku riƙe su, cewa idan suka karya alkawari suka gudu suka tafi, to za ku miƙa su a hannun Annabi Muhammad ya kashe ku, ya kashe su, don ku samu amincin ci gaba da zama lafiya tare da shi. In kuka yi haka kun kare kanku. Wannan ita ce dabara. Suka ce lallai ka faɗi dabara. Sai ya koma wajen Quraysh da Ghatafan, ya ce to ku kuna nan kuna jiran Banu Quraiza kan cewa za su buɗe muku hanya ku je ku kai hari, har yanzu sun ƙi yin komai, kuna zaune. Inda gaske ne, inda gaske suke yi suna kan alkawarinsu, ku ce su fito a je a kara, su ba ku hanya ku shiga Madina ta baya don a je a fara yaƙi, in dai da gaske suke yi. Suka ce lallai ka faɗin magana, muna zaune shiru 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 ba hanyar shiga, muna zaune babu wata ma'anar wannan jira. Su su yi nasu ɓangaren yarjejeniya. Suka je sai suka tura a gaya wa Banu Quraiza cewa to an yi shiri fa, gobe Asabar, gobe Asabar za a fara yaƙi. Daren Asabar suka je suka tura musu da wannan sako. Sai Banu Quraiza suka tura musu, suka ce to kun san fa mu ranar Asabar ba ma yaƙi, kun san abin da ya faru da iyayenmu da kakanninmu da suka yi yaƙi ranar Asabar aka mai da su birrai, mu ko ba za mu yi ba, kuma ma mu ba ma za mu yi yaƙi ba saboda muna jin tsoro, muna son aminci. Ku ba mu manya-manyan ku daga Ƙuraishu, ku ba mu manya-manya jigogi mu riƙe su a matsayin jingina, kuma ga Kafan ku ba mu mu riƙe su don mu tabbatar ba za ku gudu ƙyale mu ba. Sai suka ce to kun ga kuwa Nu'aym ya yi gaskiya, dama ya ce Banu Quraiza sun yi ha'inci, za su ce a sai an ba su manya-manya daga wajensu, don sai da ya gaya musu cewa Banu Quraiza daga cikin ha'incinsu za su nemi ku ba su manya-manyan ku don su riƙe su. Saboda haka sai suka ce babu alƙawari tsakaninmu da ku, wannan alƙawari ya tashi. Saboda haka ya kawo saɓani a tsakankaninsu, ya raba zukatansu,
Raba kansu. Raba kansu.
ya raba kansu. To kaga kuma ɗaya daga cikin hanyoyin wato a ruguza rundunar mayaƙa kenan, ka raba kansu. Kaga mutum ɗaya ya yi ƙarya, ya yi shiri, ya yi zamba, kuma wannan zambar Allah da manzansa suka yarda da ita, saboda yaƙi ne domin neman taimakon addini. To wannan shine yadda ɗaya daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo nasara ga musulmi, ya zamanto shi da kansa shi ya yaƙin. Musulmi ba su harba ko ba su yi wani yaƙi ba, illa abin da aka samu akwai mutane shida da suka yi shahada, sai kuma Sa'ad ibn Mu'adh shugaban Al-Khazraj da aka harbe shi da wata kibiya ta zo ta same shi a jijiyarsa ta dantsansa, wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya yi masa lalas, wanda daga baya ya zamanto shine sanadiyar shahadarsa. To sannan waɗannan kafirai kenan, Quraishu da Ghatafan, Allah ya mayar da su suka koma gidajensu, ba su samu komai ba sai asara. Allah ya isar mu muminai wannan yaƙin, kuma Allah kun ga ya tabbata ya nuna Ya yi wato ƙudurar Allah da izzarsa ta bayyana cewa ba abin da yake rinjaye, ba abin da yake rinjayar Allah. To sannan kuma Allah ya bada labarin su kuma wato Banu Quraiza, yace wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim. Kuma Allah ya sauko da waɗanda suka taimaka ma rundunonin gangamin kafirai daga benayensu. As-sayasi jam'i ne na sisa, shine bene wanda yake tsararre, wanda duk mutumin da ya je ya ziyarci Khaibar zai ga yadda ya husun ɗin Khaibar suke. Wato gini ne a can sama bene wanda sai ka hau ta dutse za ka kai gare shi, amma duk abin da ake bukata akwai shi, da sto har rijiya a saman dutse, amma an yi rijiya. Ƙasar Marhab mun je mun gani rijiya ce a saman dutse, amma an yi rijiya a ƙasa domin su tsare kansu. Idan an yi musu takunkumi za su iya zama na lokaci mai tsawo suna ci suna sha, har sai abokin gaba ya gaji ya tafi ya ƙyale su. To Allah maɗaukakin sarki sai ce shi Allah shine ya saukar da su da suka taimaka ma wato rundunonin kafirai, su ne Banu Quraiza, Yahudawan Banu Quraiza, wanda gidajensu suna kudu maso gabas, suna kudu maso gabas na Madina, kudu maso gabas wato tsakanin Quba da Harrar Sharqiyya, tsakanin Quba da Harrar Sharqiyya, dan ita Quba tana kudu da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga gabas da ita kafin ka kai inda Harrar Sharqiyya take, baƙaƙen duwatsu, a nan Banu Quraiza suke. Haka nan ma aka san su da diyaru Bani Quraiza. Har yanzu wajen waɗanda suka san Madina da muka zaga da su sun nuna mana yanzu duk da bene ne, amma yanzu duk an sare su sun zamanto hanyoyi, katon hanyar da aka yi flyover da sauransu duk ya biyo ta wajen ta diyaru Bani Quraiza. To Allah ya saukar da su daga gidajensu, wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b, ya jefa razani a cikin zukatansu, fariqan taqtulun, wani ɓangare daga cikin su kuna karkashe su, wa fari'a wa ta'siruna fariqa, kuma kuna wato riba ce waɗansu daga cikin su. Su Banu Quraiza kamar yadda muka ji, shi shugaban Banu Nadir wanda shine ya hada kawancen gangami ɗin nan shine Huyay ibn Akhtab, wanda mahaifin Safiya matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Shi ya zo ya samu shugaban Banu Quraiza Ka'ab ibn Sa'ad ibn Asad, ya ce masa na zo maka da izzar zamani, na haɗa maka Quraish da dukkan mataimakanta da Ghatafan da mabiyanta, gabaki ɗaya sun zo za su yaƙi Muhammad, na zo maka da izzar duniya baki ɗaya. Ya ce kai ka zo min da wulaƙancin duniya ne, fuskarka ba alheri ka zo da ita ba. Bai gushe da shi ba har sai da ya gamsar da shi kan ya shiga cikin wannan ƙawance, ya warware alƙawarinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wato ba da kariya, da cewa kuma ba zai ha'inci Allah da manzansa ba, ba zai ha'inci muminai ba. Banu Quraiza suka warware alƙawarinsu. To don haka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida daga sansanin da aka yi na yaƙin Ahzab, bayan ya iso lokacin sallah azhar, har ya je zai yi wanka ya cire a silkensa da kayan yaƙi, lokaci kwana wajen 20 da wani abu ana wajen yaƙi, zai yi wanka, sai mala'ika Jibril ya zo masa yana sanye da rawani na wato a siririn alharini. To saura kuma sai a ce to mala'ika Jibril yana sa alharini bayan an haramta alharini, ai shi mala'ika ne ba shari'a mu yake bi ba. Kuma yana kan sirdi shi ma na addibat alharir mai kauri, miji a rawanin nasa na istabrak siririn alharir. Yace ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka ajiye kayan faɗaka, ai mu mala'iku har yanzu ba mu ajiye kayan faɗan mu ba, domin ga yaƙin bai kare ba, ga Banu Quraiza can sun ha'inci Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, dan haka ni zan yi gaba in je farazani a cikin zukatansu, kai ka taho domin a sanya takunkumi a kansu, yanzu ne za a gama yaƙi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kira ya ce kar wani ya sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Aka fita, sahabbai suka rabu kashi biyu. La'asar ta yi sai waɗansu suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake nufi da wannan umarnin mai gaggawa, Saboda haka mu yi sallah, sannan mu yi gaggawa mu je Bani Quraiza, kar mu wani abu kun ba sallah ba. Suka sauka suka yi sallah, suka isa Bani Quraiza. Su kuma waɗanda suka ce a'a, tunda ya ce kar mu sallar la'asar sai a Bani Quraiza, zahirin lafazi zahiriya ce, sai mun je can za mu yi sallar la'asar. Sai da suka je Bani Quraiza suka yi sallar la'asar. A wata riwayar an ce sun yi sallar la'asar ma bayan faduwar rana, saboda sun ce ai tunda ya ce sai bayan sai kar mu la'asar sai a Bani Quraiza, ko lokacin ta ya fita sai mun je can za mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zargi wani ɓangare akan wani ɓangaren ba, amma malamai da suka duba suka ce wane ne, wani ɓangare ne suka fi dacewa da daidai? Eh, wanda suka ce sai sun je. Mafiya yawan malamai abinda suka rinjayar wanda suka yi sallah a hanya, suka ce dan su sun haɗa maslaha biyu: maslahar gaggawa wanda ya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufa. Sun fassara cewar wannan umarni na sai yana nufin muzabura, kada mu nawa, mu gaggawa. To sun yi gaggawa, kuma sun haɗa maslahar yin sallah akan lokacinta. Suna da asali ai sallah akan lokacinta, musamman sallar la'asar. Haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce su suka fi dacewa da daidai, saboda sun yi aiki da lafazi, sun yi aiki da ma'ana. Su ko waɗancan sun yi aiki da lafazi, ba su yi aiki da ma'ana ba. Ita kuma shari'a ta zo ne a aiki da zahirinta da ma'anarta. Ba a zahiriya, sai an duba ma'ana. To almuhim, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya sanya takunkumi ga Banu Quraiza har kwana 25, da tsanani yayi tsanani, sai suka ce a turo musu Abu Lubaba ibn Abdul Munzir su nemi shawararsa. Suka ce ma Abu Lubaba, idan muka sauka ga hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi saranda, me zai faru? Sai ya musu ishara haka, ya ce wato yanka su za a yi. Na'am. To, do you speak English? Do you speak, kana jin Hausa? To ka ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu. Ce ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ina shaidawa Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. To ka musulunta, alhamdulillah. Ya sunanka? Abbas. To shikenan, dama ai sunan musulmi ne. To shikenan. To madalla. Malam Ishaq sai ya To sai Abu Lubaba sai musu ishara cewa in kuka musulunta, in kuka sauka kan hukuncinsa haka, wato yanka yanka kuje. Wannan ma abu da yayi, sai ya fahimci cewa ya ha'inci Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tafi, sai ya koma, bai dawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai ya tafi masallaci ya ɗaura kansa a jikin al'amudi. Yana nan istiwanar a cikin rauda, za ku ga an sa istiwanatu Abi Lubaba, istiwanatu Abi Lubaba. Daga istiwanatu sarir, wanda ita ce ta farko a layin farko na al'amudin rauda, ta farko ita ce istiwanatu sarir, inda ake sama Annabi sallallahu alaihi wasallam gadansa in yana itikafi. To sannan daga ita sai istiwanatu Abi Lubaba, daga ita sai istiwanatu Aisha. To ta tsakiyar anan ya ɗaura kansa, ya ce ba zai kwance kansa ba sai dai idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya zo ya kwance shi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka gaya masa ya ce to da ya zo waje na ya nemi gafara Allah, na nema masa gafara Allah, shikenan sai Allah ya yafe masa. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma kana walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahim. Da suka zalunci kawukansu sun zo maka suka nemi gafara Allah, kuma manzo ya nema musu gafara Allah, da sun samu Allah mai yawan gafara mai jin kai. Yace amma yanzu tunda ya ce ya tafi, sai in Allah ne, sai in wato Allah ne ya kwance shi, sai in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya kwance shi, sai a jira hukuncin Allah. Saboda haka ya ɗora kansa Sai tukuna bayan an ce sai bayan wajen kwana 40 a wata riwaya. A wata riwayar kuma ba a sanya mudda ba. Sannan ya zo a hadisin Ummu Salama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin ɗakin Ummu Salama ya ce Allah ya saukar da tuban, ya karɓi tuban Abi Lubaba. Wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu an yatuba alaihim. To asallahu an yatuba alaihim, ana ƙauna Allah ya karɓi tubansu, wannan shine tuban. Sai Ummu Salama ta yi sauri ta ja cikin ɗaki, ta leƙa ta ƙofa ta ce Abu Lubaba Allah ya karɓi tubanka. Ya ce to shi kuma ba zai kunce kansa ba sai dai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya zo ya kunce shi. To sannan ya zo ya kunce shi ya tafi. To da Yahudu Banu Qurayza suka ji wannan abin daga wajen Abu Lubaba, sai suka ce ba za su sauka daga, ba za su yi saranda ba. To amma da tsananin yayi tsanani sai suka tura ma manzon, sai suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yadda Sa'ad ibn Mu'adh ya hukunci a kansu, shine shugaban Khazraj. Yanzu kuma abin da yasa suka yi haka saboda sun ga Yahudawan Banu Qainuqa da suka ce Abdullahi ibn Ubay, da Abdullahi ibn Ubay ya nema musu ceto wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi cetonsa. To sai suka ɗauka Sa'ad ibn Mu'adh shi ma zai ɗan tausasa musu, ya musu hukunci mai sauƙi. Saboda haka da suka ce, sai suka ce sun yadda Sa'ad ibn Mu'adh shugaban Khazraj ya musu hukunci. To lokacin shi kuma Sa'ad ibn Mu'adh an ji masa ciwo a jijiyarsa ta dantse, tana ta zubar da jini, har aka yi masa lalas, aka yi masa sakiya a wajen. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi masa rumfa a cikin masallaci don ya rinka zuwa yana ziyararsa, yana duba shi saboda tsananin sansa da yake yi. Yana daga ciki su ne suka yi bai'atul Aqaba ta farko, Sa'ad ibn Mu'adh shugaban Khazraj. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo da shi, aka je aka ɗauko shi daga cikin Madina akan jaki. Da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qumu ila sayyidikum, ku tashi zuwa ga shugabanku. Suka miƙe sahabbai suka sauko da shi daga kan jakin. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya hukunci tsakaninsa da waɗannan, wato da Banu Quraiza. Ya ce musu in na hukunci gare ku za ku karɓa? Ya ce eh. Ya kalli jihar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, amma bai kalle shi ba saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce in na hukunci gare ku za ku karɓa? Ya ƙi kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda girmamawa, kar ya kalle shi cewa zai hukunci wai a kansa. Sai ya kalli dai jihar ya ce kuma wannan jihar in na hukunci a gare ku za ku karɓa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za mu karɓa. To sai ya ce ya yi hukunci cewar mayaƙansu, wato balagaggu, a kashe su, mata da yara a mayar da su ribatattun yaƙi. Saboda haka haka aka haƙa rami aka kakkashe su. Su ne Allah ya ce fariƙan taqtuluna, ɓangare daga cikin su kuna kashe su, wa ta'siruna fariqa, wani ɓangaren kuma kuna mayar da su bayin ku. Sannan Allah ya ce wa awrathakum ardahum wa diyarahum, ya gadar da ku ƙasarsu da gidajensu, wa ardan lam tata'uha, da wata ƙasar ma wadda ba ku taka ta ba, an ce ita ce ƙasar Khaibar, ya gadar da ku ita. Domin bayan shekara ɗaya da 'yan watanni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Khaibar ya buɗe ta. Da bai taɓa zuwa Khaibar ba sai wannan lokacin. Shi yasa ya ce wa ardan lam tata'uha, da ƙasa wadda ba ku kai harin yaƙi gare ta ba, wato ba ku kai ta da yaƙi ba, ita ce ƙasa Khaibar, Allah ya mallaka ku gare ta. Wa ardan lam tata'uha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Allah kuma mai cikakken iko ne akan dukkan komai, wato yana da iko akan komai, gashi kuma ikonsa ya bayyana yanda Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da nasara ga muminai ba tare da sun yi yaƙi ba. To kun ga wannan kissa ta al-Ahzab tana ɗaya daga cikin wato wa abubuwa da suka afku a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka nuna yanda Allah Maɗaukakin sarki yake bayar da nasara ga annabinsa. To da aka yi wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ana naghzuhum wala yaghzuna, daga yanzu sai dai mu mu kai musu yaƙi, ba za su sake kawo mana yaƙi ba. Ba ku ka sake kawo yaƙi ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya kai musu yaƙi a shekara ta 8 bayan hijira, shekara ta 2 da 'yan watanni aka yi fatuhu Makka, shekara 3 ba wata ɗaya, tunda an yi Ita yaƙin Ahzab a cikin Shawwal na shekara ta 5, Fatahu Makka a cikin Ramadan na shekara ta 8. Kaga shekara 3 ba wata 1 kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai musu hari. To shi yasa wato alƙawarin Allah gaskiya ne, kuma irin waɗannan abubuwa da suka faru ga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam su zamanto aya gare mu. Allah yana kissanta mana su domin mu ɗauki ayoyi a ciki, kuma kaga abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa suka zamanto darussa, kamar wannan zikiri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, yake nuna izza ga addinin musulunci, kuma yana yin wannan zikiri koyaushe yake dawowa daga tafiya. In yi tafiya yana la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Yana yin wannan zikiri yayin da ya tafiya, in yana dawowa daga tafiya, dan ya tunatar da kansa wannan babban ni'ima. To kun ga a kissa ta fara da ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku wanda suka imani ku tuna ni'imar Allah a gare ku, kuma ta ƙare da wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Ta ƙare da tuna ni'imar Allah. Ita ni'imar Allah so ake aita ambatanta komai yawanta, ɗaya bayan ɗaya ana ƙidaya ta, saboda kowace ta cancanci godiyar Allah don mutum ya zamanto mai isa matuƙa wajen gode ma Allah jalla wa'ala. Kuma kun ga wannan ya nuna mana cewa shi wannan addini addini ne wanda nasara ta tabbata a gare shi. Sai dai kawai waɗansu wane ne wanda nasarar za ta wakana a hannunsu, to shine kowane musulmi sai ya sa'ayi, ya ƙoƙari ya zamanto yana cikin wanda Allah zai gudanar da nasarar a hannunsu. In ma nasarar bata tabbata a hannun mutum ba, amma dai ya riƙe alƙawarin Allah, ya zamanto wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Akwai wanda yake jira shi ma lokacin da zai cika alƙawarin nasa ya zo ya cika, amma kada ya musanya komai ƙanƙantar musaya daga alƙawarin da ya ma Allah. To bayan kissar al-Ahzab sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fuskanci khitabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin bayyana manufa ta biyu daga cikin manufofin wannan sura, shine wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa, wanda insha Allah gobe a nan za mu tashi Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
insha Allah.
Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai wani ɗan uwa mara lafiya wanda ya samu emergency, a huhunsa ya zamanto baya ya haɗe, za a shigar da shi tiyata yanzu. Muna roƙon Allah ya bashi lafiya, Allah ya inganta masa lafiya, Allah ya tashi kafaɗunsa. Akwai yaron ɗaya daga cikin 'yan uwanmu wanda muke a cikin wannan majalisi, shi ma yana roƙon addu'a gare shi da sauran yaranmu gabaki ɗaya, Allah ya ba su hadda Alƙur'ani. Allah ka sanya mu a cikin ma'abuta Alƙur'ani. Allah kuma muna roƙonka da halin 'yan uwanmu na Sudan, wanda koyaushe muna addu'a ga Palestine, to su ma ba mu manta da su ba. Allah muna roƙonka ka kawo ƙarshen wannan fitina ta Sudan. Allah ka tsare jinanan bayinka. Allah ka tsare wato mutuncin bayinka. 'Yan uwanmu musulmi mata ana keta alfarmarsu, ana sayar da su bayi. Allah muna roƙonka Allah ka amintar da su. Yaranmu wanda ake garkuwa da su a jihar Kaduna da jihar Niger da jihar Sokoto, muna roƙonka Allah ka kwato su. Allah ka da su. Wannan masifa ta garkuwa da mutane da ake a wannan ƙasa tamu, Allah ka yi waɗannan mata, muna roƙonka Allah ka mana sharrin su, ka yi mana maganin bala'in su. Allah ka sauka razani a cikin zukatansu, Allah ka watsa su, Allah ka watsa aniyar su. Rundunonin sojojin Isra'ila, Allah muna roƙonka Allah kamar yadda ka tarwatsa ya rundunonin al-Ahzab, wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghaydihim lam yanalu khaira Allah kuma Allah kai musu wannan. اللهم مجري السحاب ومنزل الكتاب وسريع الحساب وهازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز، وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم انصر عبادك المؤمنين في فلسطين، اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم إنهم جياع فأطعمهم، اللهم إنهم خائفون فآمنهم، اللهم إنهم عراة فاكسهم، اللهم إنهم حفاة فاحملهم، اللهم آوهم واجعل لهم من لدنك وليا واجعل لهم من لدنك نصيرا. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم اكشف غمتنا ونفس كربتنا وارفع الشدة عنا يا قوي يا عزيز، وأنزل بنا رحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.